Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake saduwa a cikin shirin mai albarka na Taskar Wasanni TV. Idan yau ne ka fara bibiyan mu, ka daure ka danna mana subscribe, ka yi like, ka yi share domin saura magoya bayan ƙwallon ƙafa su fa'idantu. Ga labaran namu na yau kamar haka. Labaran namu na yau zai bayani ne akan wasan hamayya na El Gwadako, ma'ana Gwada Derby, na gasar Premier League ta Shiroro Local Government ta cikin jihar Neja. Wasan ya kasance dubban dubban mutanen garin Shiroro ne suke jira a duk shekara. Wasa ne wanda ɗaruruwan magoya baya ke jira tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 11 Plana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gwada United. Wannan wasa an buga shi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 11 Plana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gwada United so shida a hukumance. Ma'ana wasa shida, nasara biyu, canjaras huɗu. Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Gwada United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 11 Plana da nasara biyu, yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 11 Plana take da canjaras huɗu. Take da canjaras huɗu da rashin nasara 0. Wasan da za a fafata a gobe Lahadi 5 ga watan 1 2025, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gwada United ce za ta amshi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 11 Plana a filinta da ke Railway Station na garin Gwada da misalin ƙarfe 4 na yammacin gobe Lahadi. Ko me zai kasance? Kadda ku manta, wasan da za a fafata tsakanin shahararrun masu horaswa guda biyu, wato mai horaswa Camba da mai horaswa Safiyanu Silva. Dukkansu dai sun taɓa jagorancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shiroro Local Government a gasar Governors Cup na jihar Neja, kuma sun taka rawar gani. Duk da cewa mai horaswa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gwada United, wato Coach Safiyanu Silva, sai da ya kai matakin kusa da kusa da na ƙarshe, ma'ana quarter final, aka tsige shi a gasar. Yayin da shi kuma mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 11 Plana, Coach Chamba, sai da ya kai zagayen 'yan 16, ma'ana round 16, shi ma aka tsige shi. Wa'innan masu horaswan guda biyu suna da manyan tarihi a garin na Shiroro da kuma jihar Neja gabaki ɗaya. Ko da dai magoya bayan ƙwallon ƙafan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 11 Plana sun ce su ne iyayen Gwada United, don ƙungiyar tasu ta kasance tamkar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ne ta Tottenham a ƙasar Ingila, don ba su da kofi ko da na shan ruwa a tarihinsu. To meye ne gobe za ta haifar? In dai ba ku manta ba, ƙungiyoyin guda biyu sun buga wasanni shida a hukumance. Ga su kamar haka: wasanni shida, nasara biyu, canjaras huɗu. Yayin da karan farko ɗan ƙwallon gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gwada United, wato Salim Aiji, ya zura ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 11 Plana ƙwallo ɗaya, aka tashi ci 1-0. A karo na biyu, ɗan ƙwallon da ya hallau na gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gwada United, wato Salim Aiji, shine ƙara zura ƙwallo 1-0 a ragar ta 11 Plana. Hallau dai a karawa ta uku, ɗan ƙwallon ƙafa na baya, wato na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 11 Plana, Mahadi Alkasim, shi ne ya fara zura ƙwallo a ragar ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gwada United, inda daga bisani ɗan ƙwallo ɗan wasan gaban su Babawa Banko ya maida ta 1-1. Hallau dai wasa na huɗu an tashi ne 0-0. Hakanan karon su na biyar aka ƙara tashi 0-0. A karon wasan su ne na shida, ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta gefe ta 11 Plana, Abu Anika, ya zira ƙwallo ɗaya a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gwada United. Daga bisani daga ƙarshe ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gwada United, Bamfasi na tsakiya, shine ya farke ta da ci 1-1. Wannan su ne wasanni shida da aka kara a tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Kadai kumanta, wasanni shida, nasara biyu, canjaras huɗu. Shin ko mene gobe Lahadi za ta faɗi mana? Har yau dai kuna tare da tashar nan namu mai albarka, Taskar Wasanni TV ta garin Gwada. Idan yau ne kuka fara bibiyan mu, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa don saura magoya bayan ƙwallon ƙafa su fa'idantu. El Gwadako Gwada Derby, El Gwadako Gwada Derby, El Gwadako Gwada Derby, sai kun zo.